Yallaɓai, gashi nan, a kama shi.
Inspector, dan Allah minti ɗaya. Dan Allah ina zuwa, inspector.
Ni dai kayana kawai, tunda ka san darajar kayan nan, in ma sayarwa kai ka bani kuɗin sa kawai yau.
The number you dialed is switched off.
Ba same shi ba.
Kaga wannan kwanta-kwantan ta yanka mashi ba wadda ba mu sani ba. Ka wuce mu.
Ya haƙuri zai, ina zuwa. Yawwa, na same shi.
Sashi a hands free, sashi a hands free.
Idan gari ya za ka yi min haka?
Oga!
Alhamdulillah oga, a hanya ta buɗe, matashi na matasa Yahaya Bello ya ka ƙarshen rigimar ɓangaranci, da kayanmu da mota mun shigo lafiya launa harkokinmu.
To ina zuwa. Yaya kayan jakadiya?
Ai na kai mata goma yanzu za su neme ta, oga.
Waye Yahaya Bello ne?
Ai Yahaya Bello shine gwamnan Kogi, yanzu haka ma ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lamari yayi kyau.
Ina ranka daɗe.
Na'am.
Inspector. Yanda ta kai ƙara ta ba tare da haƙƙi na ba. Ranka daɗe. To ita ma ina ƙararta.
Yallaɓai, yake magana yan kuɗaɗen sa, idan ba dan Yahaya Bellon ya shiga ba, kayana sun isa Ogoma shan asarar nawa zan yi, rai da dukiya da kuɗi nawa za a yi asarar su?
Ba a ƙara cikin ƙara. Kuma banda abin da ta faɗa, banda Yahaya Bello, ai da an samu asarukan rayuka ba adadi. Da asarar dukiya. Amma yanzu gashi kai kanka da muka taho yanzu za mu tafi da kai daga can ila har Bursin. Yanzu Yahaya Bello ya wanke ka, ka zama free. Kaga ai sai ka gode wa Allah.
Wannan
Kuma ka gode wa Yahaya Bello.
Ranka daɗe, wannan bayanin da kai, Yahaya Bello shine arziki. Shine jajirtacce tsayayye wanda Baba Buhari ke riƙe hannunsa yace mu zaɓe shi.